Farin ciki da zuwan ka annabi, annabi da saukar ka Mustapha muka samu duk alkhairi. Da farko makaki na saka Allah Ubangiji na, sarkin da shi yake dafa mun a dukkan lamurana. Yau ma ga ni gaban ka na kuma sun kwai da kaina, ka ƙara dafa mun Allah in gaida annabi na.
Ya Rabbana, ina roƙonka ka ƙara ninka tsira ga shugaban dukan bayinka wanda bai da tsara, mai martaba da girman daraja, shine mai kausara, wa alihi wa sahabihi, ya Rabbana tabara.
Salamu ala nabiyyu zahid, warakar bakin ciki. Salamu ala ainun na'imi, asalin farin ciki. Salamu alaika babullahi, kai ne a can ciki. Nai sallama to ka an san sannan kuma ka cici raina.
Dole ne mu yi farin ciki da zuwanka annabina, kai ka zo da duk alkhairai, shugaba abin yabona. Zuwanka ne ya kautar da dukkanin wata barna, zuwanka ne ya kawo kwanciyar hankali a duniya na.
Da zuwansa ne muka san waye sarki Allah ɗaya, sannan shi ne ya yi mana nunin hanyar gaskiya, ya ɗora mu akan saiti muka zamto bai ɗaya, ba dan shi ba wallahi da kowa ya sha wuya.
Kullum farin ciki muke yi don mun samu annabiya, don bayyanar kai ta ce ta bayyana martaba ta rabiya. Kai ka zo ka daidaita sahun mu duk muka yi ladabiya, labbai ka zal'ula mai albarka, ni ka cici raina.
Kafin zuwan annabi baraka diniya masoyi, abin al'ajabi wata barna ce kowa yake yi. A kallon zamun doki har yaƙi ake yi, a kashe mutum har 10,000, shine ya zo da sauyi.
Sannan shi ne ya zo da bayanin girman ya mace, kafin zuwansa da haƙƙin ya mace duka an ƙwace, komai a duniya ya lalace, duk an karkace, amma shi ne ya wanke komai, kowa ya yi fice.
Ba dan bayyanar ka ba annabi damuna a rana, damuna bakin ciki mara yankewa rashin nabina. Sai ka zo ka ba mu salama, duk rai ya daina kuna. Marhaba da kai ya manzan Allah Ubangidana.
Burin kowace al'umma ta zo a al'ummar shi, in mutum ya zo a al'ummar ya ƙibi wannan tir da shi. Dole ne mu gode wa Allah sarkin nan da ya ba mu shi, ya samu muna yin farin ciki da zuwan shi.
Wallahi wanda duk ya ji daɗin ka shi ne ya tsallake, dan ya yi murna da samun ka haske tsarkakakke. Mai san ka bashi ba wahala in dai har ya riƙe tsantsar sunnar ka manzan Allah, mu dai mun riƙe.
Ya warraka ta jahilci, kai ne ya yi ka kori barna. Ka Shimfiɗo ilimi sannan ka ce mu nuna ƙauna. A tsakaninmu mu daina ƙiyayya, duk mu nuna ƙauna. Shine duniya ta samu salama don ka annabi na.
Kafin zuwan manzan Allah duniya ta sha wuya, kowa taɓar gazar sai ke yi ba laifi shan giya. Kai ne ka zo ka ɗora mu a hanya madaidaiciya, dole ne mu jinjina maka annabi khairul anbiya.
Wallahi dole ne ai murna da zuwanka ya shugaba, alfarmar ka ce ta kwato mu muka zamto sahun gaba. Allah rabbana ya dube mu ba dan halin mu ba, ya ce mana muna da alkhairi dan ka zo mu ba.
Ya iyaye na manzan Allah, kun yi manna gata. Sanda duniya ta rikice ku ko kai mata gata. Shi yasa na ce ba ta mukar ku kafa duniya ta. Wallahi ba wanda ya kai ku mutunci cikin idona.
Ka shaide ni ya manzan Allah, ni masoyinka ne, ni hadiminka ne, kuma sannan ni mawaƙinka ne. Bukata ta har kullum ita ce ziyararka ne, Abba Saniya ya har abada ni naka ne. Manzan Allah.
Ya rabbana ka kara mana san manzan mu khairul anam, ko yaushe mu narke a cikin hidimarsa babu salam. Zaman mu har da tashi mi ta yaban sanurin zalam. Ni ne Saminu Isa, ka ƙara bani badarin tamam.
Ya Fatima, ki ƙara kula ni yake ban abun buƙatu. Dan in kika bar ni da kaina wallahi sai na zautuwa. Amma da kin kula ni sai da babatin na zautuwa. Aminu Emiya da in rasa ku gwara babu raina.